Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah
Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine maraicen ranar Alhamis, wadda take rana ce ta 15 ga watan 2, watan Safar, hijira 1442. Ranar ta yi daidai da ranar milkin kai, ma'ana 1 ga watan 10, miladiya 2020. Wannan rana rana ce mai mahimmanci ga wannan ƙasa tamu Nigeria, wanda tsokaci akan matsalar milkin kai wani abu ne wanda zai iya yiwuwa ma ya zamanto darasi na musamman, domin duk sadda ka samu tsawon kwana ya kamata ka zamna ka yi ƙididdiga ka ga me ka samu na riba, kuma wani challenges kake fuskanta, ya za ka yi ka kauce ma matsalolin baya, kuma nasarorin da ka samu ya za ka yi kai maintaining nasu, kuma ya za ka yi su ɗore. Da haka ranar samun 'yancin kai rana ce da za ta samu waiwaya mu ga inda aka fito, inda ake da kuma inda aka sa gaba. Shehu Usman Dan Fodiyo ya riga ya gabatar da daula ta musulunci mai shari'a da littafin Allah. Sarakunanmu na arewa da aka iya sani duka sarakuna ne na musulunci, tutoci ne aka ba su na musulunci. Da Bature ya zo sai ya ce shi baya buƙatar wannan tsari da suke a kai. Kakanninmu sun sha gwagwarmaya matuƙa har dai Bature ya galaba a kansu, ya ƙaƙaba masu milkin mallaka. To wannan ko wanda bai zamanto ya ɗan kwana biyu ba a rayuwa, ya karanta tarihi, ya san rinjayar kakanninmu aka yi aka iya ƙaƙaba mana abinda ya zamanto na tsare-tsaren Turawa. Sun zo sun same mu muna da masaƙa, muna da masassaƙa, muna da marina, muna da maƙera, muna da dukkan sana'o'inmu na gargajiya, kuma muna da tsarin milki irin wanda ake gudanar da shi, muna da tsarin neman ilimi da karatuttuka. To bayan da suka yi rinjaye, kamar yadda aka iya sani, yau muna shekara 60 da tafiyarsu suka banmu. Amma wajen addini kam baya muka ci ba gaba ba. Amma wajen abin da ya shafi gina duniya, lalle wanda ya kalla zai ga aiko Abujan nan ci gaba ne, tunda da bata. Mun samu tsare-tsaren tituna, mun samu asibitoci, mun samu tsari irin na. Amma dai shin a ce Bature ya tafi ya banmu a yanzu, a ce ya ba mu yanci? In ka kalli abin da muke a raye a kai, za ka ga fa kamar yana nan ne, don tsarin shi muke bi, kuma abin da yake a kai muke buƙata dole muke ɗabbaƙawa. Ba ma magana sai da harshen shi, ba ma rubutu sai da yaren shi, tsarin milkin mu nashi ne. To in ka kalli wannan kuma sai ka ga yau muna murnan mun samu 'yancin kai, amma gaskiya har yanzu ba mu da fa 'yancin nan. Tunda 'yanci shine kamar ka ce In walwala, in sakata, in wala. Da can na samu ƙangi, to yanzu na samu 'yanci. To amma in ka kalla sai ka ga cewa anya kuwa Bature ya ba mu 'yancin nan, tunda dai har yau tsare-tsaren shi muke a kansu. Ba kuma laifi ba ne ba a samu ci gaba na duniya kuma ka amso hikima ko hannun waye ka ɗabbaƙa ta, amma kaka ce addinin Turawan milkin mallaka za ka bi, kaka ce al'adan Turawan milkin mallaka za ka bi. Kana da al'adarka, kana da addininka. In kana tuna ranar 'yanci, to kamata yi ka sami 'yanci a addini, ka sami 'yanci a al'ada. Tunda shi ya tafi ya ce ya ban maka ƙasarka ka yi abin da kai kake ga daidai ne, to ya kamata a ce kuwa alamun 'yancin ya bayyana. Muna ma Najeriya fatan alkhairi, Allah Ta'ala ya ƙara zamnar da ita lafiya, ya ƙara ba da ɗaukaka da cin nasarori. Bayan wannan, ga ci gaban darasinmu wanda yau za mu yi ne a cikin littafin Riyadus Salihin. Wannan littafi ya ɗauko mu har ya zuwa Kitabu Safar, Kitabu Adabu Safar. Ma'ana don a nuna maka addinin nan namu babu gefe, babu inda bai taɓa ba. Tafiye-tafiye ma shari'a ta tsara maka tsarin da take so ka yi a kai. To za mu tashi babi na 8, hadithi na 981. Amma dai alamar da na gani kenan a nan gabana. Babi na 8, hadithi na 981. Shi wannan babi zai yi bayani ne akan ma ya da'u idza khafa nasan aw ghayrahu. Wace irin addu'a ce ya kamata musulmi ya riƙe duk sanda yake kan hanya yana cikin ɗarɗar da tsoro? Kowa ya san yadda muke a ƙasar nan, ana cikin haka, haffar gaba ya zamanto baka fatan tafiya ta kama ka, musamman a wasu hanyoyi da muke da su waɗanda suka gitta da wani dazuzzuka wanda sai dai kawai a ce in an ga ka kuɓuta a yi murna, amma dan an ji an ce baka kuɓuta ba, ba za a yi mamaki ba, saboda ana sa ran ma mai yiwuwa ta faru. To a irin wannan tsoro kana da buƙatar ka riƙe Allah, kana da buƙatar ka riƙe zikiri, kana da buƙatar ka riƙe addu'a. Addu'a ita ce wadda ba ka biyan kuɗi domin ka same ta. Addu'a ita ce wacce ba sai ka nemi izinin wani ba domin ka yi ta. Addu'a ita ce wadda ba za a iya sa ma doka ba a hana ka yin ta. Saboda haka aka kira ta addu'a makamin mumini. Kuma babu mai gazawa irin wanda har addu'a ma ya gaza. Komin yanayi ba za ka kasa addu'a ba. Akan haka addu'an matafiyi ba ƙaramin alkhairi ba ne a rayuwarmu ta ƙasar nan, a rayuwarmu ta wannan kwanuka da muke raye cikinsu, a rayuwarmu ta wannan yanki, a rayuwarmu ta wannan duniya, a rayuwarmu ta wannan zamanin. Domin ya koma dai dama kamar yadda ka sani, ana mun kai cikin halin lahaula, ta yadda in kawaye gari ba lallai ba ne ba marice ya zo ma yadda kawaye gari. Yadda kawaye gari cikin farin ciki, ka ƙara yini a farin ciki. In ka yi yini a farin ciki, ka kuma kwana a farin ciki, da za ka iya samun ko jikinka ko waninka ko kuma wani aminin ka ta shafa. To addu'a ita ce makami, addu'a ita ce kariya, addu'a ita ce babban kandagarki, garkuwa da za ka samu tsari tsakaninka da duk wani mai sharri, da za ka samu tsari daga tsakaninka da duk wani sharri, da za ka samu tsari tsakaninka da duk wani ƙalubale. In ka riƙe addu'a, to babu yadda za a samu wani ya rinjayi wanda ya riƙe Allah. Saboda haka sahabbai, kafin sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace gaba ta rayuwar shi Bai yi wasa da addu'a ba. Za mu ji shi da ya fita filin Badar, addu'a ya rinƙa yi. Za mu ji shi in ya tashi sallar dare, addu'a yake yi. Za mu ji shi alaihi salam a kowace gaba ta rayuwar shi ya koyar da mu wata addu'a da ya kamata mu yi. Ba don komai ba, saboda shi shi ne ya san matsalolin da Allah ya gaya masa wanda za su fuskance ka, za su fuskance ni, wanda suna buƙata addu'a. Sayyidina Aliyu yana cewa in Allah bai yadda ba, mu ba kowa ba ne, ba mu iya yadda. In Allah bai mallakar ba, ba mu iya mallaka. In Allah bai amince ba, to babu abin da zai yi. Saboda haka yake da kyau a san muryarka a fada Allah, ka yawaita addu'a. To idan ka ji tsoro ko ka sa ran fargaba ko kana yiwuwar cikin ɗarɗar, wace addu'a ya kamata ka yi a halin za ka fita gida ko ka riga ka fita kana kan hanyar tafiya, ka yi nisa da gari ko kana cikin gari baka yi da fita ba? Abu Musa Ash'ari ya kawo rahoto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa, ana bi Musa Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza khafa qauman qala. Abu Musa Ash'ari ya ce manzon Allah idan ya tsoraci wasu mutane, idan ya tsoraci gamuwa da wani azzalumi, idan ya tsoraci masu tara hanya, idan ya tsoraci yiwuwar ya gamu da wani ƙalubale, idan khafa qauman, in yana tsoron gamuwa da wasu azzalumai, ƙala yakan ce. Kenan yan uwa, idan har annabin rahma zai tsoraci a hanya ya yiwu ya samu gamuwa da wani annabi fa, wanda Allah ke sa mala'iku gaba da baya na tsaron shi, amma in ya tsoraci gamuwa da wani ƙalubale sai ya yi addu'a. Saboda haka kai da ni mu ne wanda muke sa ran mala'ikun da ke tare da mu ba su kai ƙarfin mala'ikun da ke tare da ma'aiki ba. Don shi ma'aiki baya ga kasancewar shi bawan Allah da ya fi mu ibada, ya fi mu samun gata ga Allah, kuma jakadan Allah ne, ta yadda za a sanya tsaro gare shi domin shi ne tsara addinin, tsaro gare shi shi ne tsara saƙon da zai kai, kuma shi manzo ne, kuma shi annabi ne, darajojin da mu duka yanzu ba mu da su, amma duk da haka yake addu'a. So kaga kai meye hujjarka da baka addu'a? Me dalilin ka da zaka ji kai sai dai ka sa ama addu'a? Eh, ba laifi ka sa ama, amma kai ma ka yi. In ma kai mai yiwuwa wanda ka sa ya maka, kai za ka fi yin da gasken da Allah zai amsa. Abu Musa Ashari ya ce annabi rahma in ya tsorata, kenan tsoro ɗabi'a ne, kan wani ya ce rashin tawakkali, ba Allah a rai yana tsoro. Duk tawakkali ba a kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma yana da tsoro. Kuma ba tsoro ba ne na kamar shirka, ka kaddara wani zai ma abin da Allah bai ma ba, ko zai saukan ma abin da Allah bai saukan ma ba, ba irin wannan ba. Tsoro na ɗabi'a ake nufi. Annabi Musa alaihi salam da ya ji labarin Fir'auna na shirya mashi tarko, ya hita Masara a su kwana a firgice a tsorace ba shiri, don a nuna ma tsoro na ɗabi'a, to har annabawa ma mutane ne suna da shi. Kana idza khafa qauman, ya kasance idan annabi rahma ya tsoraci gamuwa da mugu ko miyagu, kamar dai zamanin nan namu, me yake cewa? Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Kaga jumla ce guda biyu kuma mai sauƙi, za ka iya haddacewa duk sadda za ka kama hanyar tafiya ka ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim Wa na'udhu bika min shururihim. Tunda annabin rahma yayi, tabbas wannan addu'a ce mai ci, addu'a ce mai tasiri, addu'a ce wadda za ta baka kariya daga 'yan kwanta-kwanta, daga kidnappers, daga 'yan fashi, daga 'yan duk wani zalunci da wani zai yi maka. Annabi ya ce yakan faɗi wannan jumla: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Abu Dawud ya ruwaito wannan ruwaya. To kafin mu wuce ta, ya kamata mu ji meye fassarar wannan jumla, domin ana son sadda kake roƙon Allah wani abu, to ka haɗa zuciyarka ta hararo abin da take roƙon Allah. Ya tabbata annabin rahma ya ce Allah baya karɓa addu'ar wanda yake zuciyar shi ba ta gurin da ba ta tunanin abin da yake roƙo. Kamar misali, bakin shi ne ke faɗin Allah ba ni, amma zuciyar ba ta nan gurin. Zuciyar na can na shirme, zuciyar na can na wani tunanin daban. To Allah yakan karɓa addu'a ne wacce kai da zuciya kuma kai da baki. Sadda kake roƙon, hankalinka na nan a tare da kai, kuma abin da kake faɗa da baki haka kake nufi a ranka. A kalle ka ciki da bai, a ga abin nan da gaske kake. To irin wannan addu'a yana da wahala Allah bai amsa ba. Amma addu'a hayaniya da baki bai kai zuci ba, to akwai matsala. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma, ya Allah, inna mu, kai ne ke abu magana amma kai amfani da zamirin yawa. Mu naj'aluka fi nuhurihim, mun sanya ka a matsayin katanga tsakaninsu da mu, kai ne tsakiya. Shine ma'ana Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, kamar mun sanya ka tsakiya tsakaninmu da su, mun sanya ka kariya, mun sanya ka marfi, mun sanya ka ƙofa, kai ne ganuwa, kai ne bango, kai ne hijabi, kai ne za ka shiga tsakaninmu da su. Don haka mun sanya ka a mai shiga tsakaninmu da su. Shine Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. Allah, muna sanya ka a matsayin mai shiga tsakaninmu da su. A ranka kana nufin miyagun mutane, a ranka kana nufin azzalumai, a ranka kana nufin masu nufin mugunta ma al'umma, wanda wannan zamanin suna da matuƙar yawa. To ka ji batun zamanin da za ka yi tafiya tun daga Madina, tun daga Makka har Yaman, kura kawai kake tsoro kada ta taɓa dabbobinka, amma baka tunanin wani ya faɗo maka. Amma annabi ya koyar da sahabbai wannan addu'a. To ya za ka ce da ya zo ya ga halin da muke ciki a yau, halin da za a ce maka makamai sun yaɗu a hannun mai hankali da mahaukaci, makamai sun yaɗu a hannun mai gaskiya da mara gaskiya, makamai sun yaɗu a hannun maza da mata, kuma kowa ya haukace a kan so yake yi ko ta ɓarauniyar hanya ya tara abin duniya. To lallai kana buƙatar ka ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allah, muna sanya ka kai ne mai shiga tsakaninmu da su, kuma muna neman kariyarka, tsarewarka, kulawarka, muna neman security daga gare ka, min shururihim, daga sharrorinsu.
Sharri na da jam'i, sharri ɗaya, sharri biyu, sharri uku, dukkansu in ka tattara shi ne shururihim, sharrorinsu. Haka Allah ka tsare mu daga sharrance-sharrance na mutane ko sharrinsu ko sharrin da suke kullawa. Sharri ne ka fita gida a ce kana hannun waɗancan miyagun mutane, ba ƙaramin sharri ba, saboda a wannan yanayi ba su damu ba ka rayu ko ka mutu, bare kuma me za ka ci, ina za ka huta, shin wai kana ma shan wani magani? Duk ba matsalarsu ba ne. Sun ma fi sha'awar su wahalshe ka, su rikita ka, don kawai ka ce a kawo kuɗi. To kaga wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Hakanan sharri zai iya kasancewa ta fuskan ma da baka tsammani. Don haka wa na'udhu bika min shururihim, kuma muna neman kariyarka daga sharrinsu. Shi yasa ka nanata wannan addu'a sau da yawa in kana halin tafiya. Allahumma inna na'udhu bika, naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. An dai ji fassara. Saboda haka wannan bara ce kowa ya riƙe. Allah ya kare mu. Abu na gaba, babu ma ya ƙulu idza nazala manzilan. Wannan ko shi kuma zai bayani ne akan in ka isa masauki, to shi ma da addu'a. In ka isa masauki, shi ma ka yi addu'a. Wannan masauki an kira shi manzil. Idza nazala manzilan, kamar ana nuna masaukin baƙi. Hotel ne, wani guest house ne, a'a, ka sauka ne a wani rukunin gidaje na estate, duk ana ce man shi manzil. To idza nazala manzilan, in ya je masauki a halin shi na matafiyi, ma ya ƙulu, ga abin da zai ci. Wancan hadithin Abu Musa al-Ash'ari, yanzu kuma hadithin Khawla binta Hakim. Wannan mata bai kamata ku manta ta ba. Khawlatu bintu Hakim radiyallahu anha, babbar sahabi ya ce, domin ta ga manzon Allah, ta yi imani da shi, ta yi ilimi a gaban shi, kuma ta rayu a musulunci, ta koma ga Allah a musulunci. Saboda wannan shine tarifin sahabi. To ita Khawlatu, ba laifi ba ne don ka sa ma ɗiyarka suna Khawla, amma da kha'un ne, ba kafin ba, ba ha'un ba, ka a ce haula ko kuma kaula. Ita sunanta Khawlatu. Ita ce matan nan da ta zo take ce ma ma'aiki alaihi salatu wassalamu, mijina ya ɗauke ni budurwa, mun zamna mun ci amarci, na hayayyafan masa ‘ya'ya, sai da ya ga girma ya kama ni, kawai sai ya yi min wani nau'i na saki da ake a jahiliya mai suna zihari. Me zihari? Shine miji ya bar mata, ita ba mata ba, kuma bai rabu da ita ta je ta yi wani aure ba, ya rataye ta tana reto kamar fanka. To wannan Khawla ita ce Allah ya saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ce ya ji maganar zancen matan nan. To Khawla kenan. Nana Aisha ta ce Allah shine wanda jin shi ya yalwaci dukkan motsi.
Ta ce wallahi sadda matan nan ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ɗaki, kuma ma'aiki yana bakin ƙofar ɗaki, tsakanina da su labule ne kawai. Amma saboda yadda take magana ƙasa-ƙasa, ni ma ba na jin me take cewa. Sai gashi Allah daga al'arshinsa ya ce sami'a, ya ji, ƙaunar lati tujadiluka, zancen matar da ta zo tana mai da zance ka faɗa ta faɗa, shine tujadiluka fi zaujiha, tana kawo koken mijinta wanda ya yi mata zihari. To ita Kaula, kun ji tarihin ta kaɗan, ita ce ta ruwaito wannan hadisi. Ashe mata ma sun ɗauki ilimi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka jami'ar manzo alaihi salam ba kawai maza ba ne ba a cikinta, akwai mata da suka yi digiri na digirgir a ciki. Daga ciki mun ji wannan baiwa Allah Khawlatu bintu Hakim, ita ce ta hakaito menene ya kamata mai wanda ya sauka a masauki yana bako ya kamata ya faɗa yayin da ya isa wannan masauki. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana a'a sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu man nazala manzilan ثم قال أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك، رواه مسلم. Wannan hadisi na nan a cikin Sahihu Muslim. Khawla bintu Hakim ta ce naji. Wannan lafazi na naji yana nuna maka a irin yadda abin ya zo mata, ba wai wani ya je ya jiwo ba ya zo ya sanar da ita. Sannan ba ta zo ba ne an riga an gama faɗi wani ya gaya mata. Ta ce ta ji, kuma sahabbai ba a san su da ƙirƙirar ƙarya ba, don haka tajin ne shi yasa ta ce ta ji. Me kika ji ya sayyida Khawla? Ta ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, shine ya ƙulu, man nazala manzilan, duk wanda ya sauka wani masauki, ya isa wani masauki inda zai yada zango kafin ya ci gaba da tafiya ko kafin ya gama buƙatar shi ya komo, shine manzilan. A yayin da ya sauka wannan masauki, sun maƙala, sannan sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah a wannan masauki. Kaka ga cewa ai hotel nake, akwai security, komi an kula da ni. Duk da haka kana buƙatar gaya ma Allah ga nufa na zo nan, kuma ban da wayo ko dabara sai tsarewarka. Wanda ya isa wani masauki sai ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Wannan jumla iya nan ba ragi ba ƙari. A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. An ji jumlai? To ita ma jumla ce da muke buƙatar ta matuƙa a wannan zamani mai cike da barazana. Wallahi baka da abin da kake buƙata da ya fi addu'a mahimmanci a wannan zamani, musamman irin wannan addu'o'i na neman kariya daga sharrin masu sharri, daga miyagu a duk inda suke, a kuma duk manufarsu, kuma daga inda duk suka fito. To sai yake cewa ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. In ka faɗi haka lam yadurruhu shay'un, ba abin da zai cutar da kai. Kaga shay'un ɗin nan ya ɗauki dukkan wani wanda yake da mummunan manufa a kanka, sawa'un ɗan adam ne, aljani ne, ƙwaro ne, dabba ce, tsuntsu ne, dabbar ruwa ne, gaba ɗaya yana daga cikin shai da annabin rahma ya ce lam yadurruhu shay'un, ba abin da zai cutar da kai.
Ina ganin da za mu sanya ma zuciyarmu kyakkyawan zato ga Allah da kuma natsuwar zuciya yayin da muke faɗin wannan, da kuma nisan zurfin imani. To ba dan kakwai dariya ba, da sai in ce wannan addu'ar har maganin sauro sai ta yi. An san sauro ko? To yana cikin shai. Annabin rahma ya ce ba abin da zai cutar da kai. Amma me matsalan? Matsalan inda take, zuciyarmu ce ba ta da ƙarfin da in an faɗa ɗin zai yi tasiri mata, bare har yi tasiri ma waninta. Kun san galibi wani abun ko mai magani zai ce maka ka yi tawakkali, ka yarda da Allah, ka miƙa wuya, ka amsa, ka kwatanta, ka jaraba. To addu'o'i suna tasiri ne in zuciya na da ƙarfin yadda da kuma khushu'i da natsuwa a lokacin gabatar da addu'a. Kuma wannan a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, Annabi rahma ya ce kafa ɗaya in kai, lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalik, ba abin da zai cutar da kai har ka bar inda ka sauka. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. To dan ƙari ma a gane cewa in ka dibi Hisnul Muslim ya ambata wannan addu'a da za ka faɗa so uku a safiya in ka gama sallah asubahi, shi ma har rana ta faɗi a tsawon yinin nan ba abin da zai cutar da kai. Haka in ka faɗa a magariba, bayan ka sallama sallan magariba, ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa sau uku bayan sallama sallan magariba, shi ma tsawon daren nan kana tare da kariyan Allah har gari ya waye. So dan Allah ya kamata a ce mu musulmi da muke da irin wannan gata, a ce muna da wani ɗarɗar a ranmu, a ce muna ɗaukar wata barazana ta yi ƙarfin tunaninmu. Kun ji fa, a kan titi in ka kama hanya ga abin da za ka faɗa, kariya har ka isa. Sannan duk inda ka sabka ga abin da za ka faɗa, kariya har ka bar gurin. Kuma wallahi wanda ya faɗi wannan baya faɗin shaci faɗi ko san rai ko a gani na. Duk abin da ya faɗa wahayi ne Allah ya yi masa. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Baya faɗin shaci faɗi ko a gani na ko a na ga dama kawai ne na yi magana, ni ma ban san me nake nufi ba. A'a, duk abin da Annabi rahma ya faɗa to wahayi ne Allah ya yi masa. To Allah da ya san mai cutarwa ta ina zai biyo, ya ce in ka faɗi haka ba za ka gushe ba a cikin kariya, ba abin da ya isa ya kai zuwa gare ka bare ya cutar da kai har ka bar gurin. In na tambaye ka, ka tambaye ni, so nawa muka faɗa haka yanzu da muka yi magariba? Ɗazu da muka yi asubahi, so nawa muka faɗi a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq? Idan ka ce kai ai wane sharrin shi sai ya je wajen boka, shi ma yana cikin sharri ma khalaq. Saboda haka kamar ka ce ne ina neman kariya da kalimar Allah cikakkiya daga sharrin dukkan wani halitta nasa. Kaga mutum halittar Allah ne, aljani halittar Allah ne, ƙwaro halittar Allah ne, dabbobi halitta Allah ne. To ka nemi Allah ya shiga tsakaninka da dukkan wani mai sharri. Cikin ƙaramar jumla, in zuciyarka ta gamsu da abin da ka roƙa, lallai ne Annabi rahama ya ce lam yadurruhu shay'un, ba abin da ya isa ya cutar da kai. To kun ga wannan babban lakani ne da bai kamata ba dan muna gaggawa ko muna sauri ya zamanto ba mu furta wannan lakani ba. A duk kausar da muka samu kanmu a wani yanayi. Akwai sauran hadisai biyu da ya kamata, ko kuma hadisi ɗaya da ya kamata mu ji kafin ƙarshen majalisin. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سافر فأقبل الليل قال. Kowa ya san dare idan ya taho, to.
To wani lokaci ne wanda yake cike da barazana, domin dare shine lokacin walwalan marasa gaskiya. Duhu shine babban abin farin cikin mai nufin mugunta. Yakan bi dare don aiwatar da muguntarsa, ba don komai ba saboda dare shine lokacin da al'umma ba sa walwala, saboda haka in ya taho ba za a gan shi ba, kuma ko da yayo ba za a san me yayi ba. Ya ce to manzon Allah idan yana halin tafiya sai dare ya shigo, dare ya fuskanto, dare ya tunkaro, sai a ji shi yana cewa ya ardu rabbi wa rabbukillah, ya wannan gari, ya wannan gida, ya wannan ƙasa, Ubangiji na kuma Ubangijinku shine Allah. A'udhu billahi min sharriki wa sharri ma fiki. Ya kai wannan gari, ya ke wannan jiha, ko ya ke wannan ƙasa, ina neman tsarin Allah daga sharrinki da sharrin da ke cikinki, wa sharra ma khuliqa fiki, da kuma sharrin abinda aka halitta a cikinki ke wannan ƙasa, wa sharri ma ya dubbu alaiki, da sharrin mai takawa yana rarrafawa a doranki. Wa a'udhu billahi min asadin wa aswadi. Allah ya tsare ni daga zakoka, dukkan wata dabba mai farauta. Su a wancan lokaci abin tsoro ne, mu kawai yanzu da ba a dauji muke ba, to zakokan da ke farauce jama'a ga sunan kidnappers. Shi zaki wancan zai farauta ne ko ya raba rai ko kuma ya raunata. Me bambancin masu zuwa da makami ko su raba ka da ranka ko su ma rauni? Saboda haka Annabi Rahama ya ce wa a'udhu billahi min asadin wa aswad, kuma ina neman tsarin Allah daga asad shine zaki, wa aswad da kuma baki, ko da Hausa aka ce baki. Alhaji Dan Juma, me kuke ce ma baki? Maciji. Aswad, asadin wa aswad, maciji da zaki, ko abu mai farauta da abu mai sa guba. Wa min alhayyati wal aqrab, da kuma macijiya da kunami. Duka za ku ga dare ne suna saɗaɗowa. To ka ji abin ban mamaki, babu daren da Annabi Rahma yana halin tafiya da ba zai nemi tsari daga kunama ba. Kai ko ji kake to me ma kunama, wai har sai kayi addu'a kan kunama, wai sai kayi addu'a a game da maciji. Wa min sakinil baladi wa min walidin wa ma walad. Hakanan Allah ka tsare ni daga mazamnan gari. Ko yanzu ka san gayu masu fasa gilas fas, su leƙa su ga wace jaka ka aje baya. In kai birki kuma abin ya fi haka, dole ka wuce. Ɗan wata laptop, duk wannan suna cikin sakinil balad. Wa min walidin wa ma walad. Haka nan shaidani shine mahaifi da 'ya'yansa. Allah ka tsare mu daga mahaifi da 'ya'yansa. Yanzu wanda ya zo aka ce to kai ne masanin karatu, muna neman tsarin Allah daga mahaifi da 'ya'yansa, mai Annabi yake nufi a wani hadisi da ya ce Allah ka tsare ni daga mahaifi da ɗansa? Wa za ka ce? Ana nufin shaiɗan da zurriyar shaiɗan, su ne mahaifi da ɗansa. Al'aswadu ya ce, Imamul Khattabi ya ce sakin balad su ne jin, mazamnan gari su ne aljanu, wanda su ne asalin mazamnan duniya kafin zuwan ɗan adam. Sannan balad min al'ardi da ake nufi shine wurin da Macizai ke taruwa, ko da kuwa babu gidaddaji a wurin, za a kira shi gari. Amma da ya ce ɗa da iya da ubansa, aka ce Iblis da Shaiɗan. Shaiɗan na da zurriya, to ka nemi tsarin Allah daga gare su. Wannan shine ƙarshen wannan babubuka guda biyu da muka yi, kuma ina ga kamar yadda muka tsaya wancan darasin, yau ma wannan ɗin ne daidai inda za mu tsaya. Amma ka kumanta, mun yi addu'o'i muhimmai guda nawa? Guda biyu. Addu'a ta farko, in ka kama hanyar tafiya kana tsoron gamuwa da wani azzalimi, ku kakka tafi hannu alaikum. Yi ƙoƙari ka sanya Allah tsakaninka da sharrin wanda ke nihinka da sharri, ka san shi ko baka san shi ba. Shine Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaito manzon Allah in yana kan hanya ya tsoraci kila ya gamu da wani mugu, yakan ce: "Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim." Wannan mu riƙe ta. Kai ko jami'an tsaro ka tsoraci za su tare ka su ɓata ma lokaci, kana faɗi in ka zo za a ce yalla bai wuce. Baka san inda sirri yake ba, addu'a ce kai, saboda su ma bayin Allah ne kuma Allah ke sarrafa su. Na biyu, Hafsa Khawlatu bintu Hakim ta ce Annabin Rahama idan ya sauka masauki yakan ce: "A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq." Kuma ya ce duk wanda ya sauka masauki ya faɗi wannan "A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq", babu abin da zai cutar da shi har ya bar wannan guri. Shi ya sanya yana daga cikin azkaru sabahi wal masa ka faɗi "A'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa" sau uku, domin ɗaura yininka da kuma ɗaura darenka. So wannan su ne key points na abubuwan da muka ji, da fatan Allah Ta'ala ya jagorance mu ya ba mu ikon ɗabbaƙa su a rayuwarmu ta yau da gobe. Za mu tashi gaggawan komowa bayan biyan buƙata. Muna dai ƙarshen babin tafiye-tafiye da ladubban da ke cikinsu. Ban sani ba ko kuna da tambaya ko mu yi du'a'i a kira sallah mai sallah. Shiru dai na nuna ce na? Eh, mun yi ta a can baya cewa bismillah tawakkaltu ala Allah ita addu'a ce ta fita daga gida. In za ka bar gida, to za ka yi ta tun kana gidan, ko tun kana ƙofar gidan, ko tun kana bakin ƙofa. Sannan akwai hawan abin hawa, addu'ar shi. Sannan in ka kama hanya akwai addu'a. To waccan kuwa wadda muka yi yau, in kana da wata fargaba ne na yiwuwar baka sani ba, komi na iya faruwa, to shine sai ka ce: "Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim." Amma bismillah tawakkaltu ala Allah, ko masallaci zaka zo ka yi ta, ba wai sai zaka shiga daji ba. Dan wani ya fi tunawa da addu'a in zai tunkari wani guri da ke da barazana ko haɗari, sai a ce to mana addu'a. To ko masallaci zaka taho kana buƙatar addu'a. Allah ya ba mu kariya. Na akwai wata tambayar?
Wannan du'a
Eh.
Da wanda yake tuƙi kuma da shi ne zama kai yana cikin mota a tuka shi. Dukkan su za su
Kace?
Addu'ar
abin hawa.
Da wanda ba shi ke tuƙin ba.
Da kuma mai tuƙin.
Da mai tuƙin, addu'ar su daban ne ko?
Ba bambanci, duk kowa yana neman tsarin Allah. Saboda haka Shi mai tuƙi ya hau abin hawa, haka kai ma fasinja ka hau abin hawa, fatan ku ku sauka lafiya. Don haka babu bambanci tsakanin wanda ke tukawa da wanda kuma ake tukawa, dukkansu za su yi wannan addu'a da sunan kabbara sau uku: Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha واطوي عنا بعده. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والولد والأهل. Wannan jumla ita ce ma'aiki yakan yi idan ya tashi yin tafiya, tun daga kan hanya da ya fara tafiya, da ya hau kan abin hawa. To kai ma ana buƙatar in kai ne direba ko kai ne fasinja, still ka yi wannan addu'a. Na.
Cikin addu'o'in na in kana fargaban wani abu ko wani abu, ana amfani da bismillah Allahumma masu fiye da Allah sama.
Sosai. Idan aka lura, bayan mun yi a'udhu bi kalimatin lahi tama, a cikin abin da zai biyo baya na addu'o'in safiya da kuma na dare akwai bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Wannan jumla ce daga hadithin Abu Huraira cewa wanda ya faɗi haka ba abin da zai cutar da shi in ya faɗa a safiya har dare, in ya faɗa a maraice har wayar gari. Sau uku ake faɗi: bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Amma kadda ku manta, na nanata mana a baya, Annabi Rahma ya ce Allah bai sauraren addu'a wanda yake ba hankalin shi na wurin basar da yake addu'a. Don haka rafkana matsala ce game da amsa addu'a, kamar yadda akwai ababe da ke hana karɓa addu'a suna da yawa. Na akwai bukatan yaƙini, ba ma kawai yaƙini ba, mutum ya zamanto sadda yake faɗan zuciyar shi na faɗa, kuma hankalin shi na gurin, kuma tunanin shi na nan, sannan yana da tabbas, ba shakka ba ko kokwanto, cewa wallahi abin da Annabi ya faɗi gaskiya ne. Don haka baya kokwanto akan ya faɗa, kuma ya yarda da tabbas abin zai tabbata. Wannan duk suna daga ciki. Saura kuma akwai su batun cin halas, akwai su batun sa halas, akwai su batun shan halas da zai sauransu. Dan wani zai ce ya yi ya ji shiru, ba na yi addu'a ba, ya kuma haka ta faru? Kuma ka manta da cewa ƙaddara ita ma tana daga cikin wasu abubuwa da addu'a ba ta iya kauda ta gaba ɗaya, sai dai kuma tana rage mata kaifi. Don haka akwai wani abin da ƙaddara ne ba yadda aka iya, amma maimakon ya tsanani sai ya zo da sauƙi. Me yasa? Saboda ka yi addu'a. To duka wannan suna daga abin da ake hararowa in kai addu'a kuma wani abu ya faru. Abin fata Allah ya baiwa kowane bawa nasa tsari. Na'am, shikenan. To alhamdulillah, sai mai du'a'i. Abinda muka ji Allah ya ba mu lada. Farkon darasi mun ɗan yi tsokaci game da 'yancin kai ko milkin kai na ƙasa. Muna tawassuli da karatun da muka yi, muna ma wannan ƙasa ta mu addu'a wadda ba mu da wata ƙasa sai ita. Allah Ta'ala ya ba ta ɗaukaka da ci gaba da walwala da tsaro, ya kauda dukkan wata barazana daga barin wannan ƙasa tamu. Allah ya baiwa shugabanninmu hikima da dabaran jagoranci mai adalci. Allah ya kare mu daga dukkan wata barazana a wannan ƙasa. Allah ya ba mu walwala da arziki da wadata da lafiya da zaman lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.